Bayan Tinubu ya ƙara kuɗin man fetur a Najeriya, yanzu kuma ya buƙaci a ƙara wa talakawa kuɗin haraji.
Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin ba ya da hankali.
Gaskiya gaskiya, duk duniya yau na fi kowa farin ciki. 3 da watan Satumba, ranar Talata da Ahmed Bola ya ƙara kuɗin mai. Na ga NNPC siyar da mai 950, yayan ranaka. In Allah ta sai mai ya je 2000 a satin da zai zarce 2000.
Yanzu ka yi farin ciki da
Na yi farin ciki, duk duniya na fi kowa murna.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe wuta wajen tatsar mai daga jikin talaka, wanda a yanzu an ƙara kuɗin man fetur a ƙasar daga 600 da wani abu zuwa 900, inda su kuma 'yan kasuwa masu gidajen mai tuni wasu har sun fara siyar da mansu a kan naira 1300. A halin yanzu ma dai kai tsaye kusan dukkanin 'yan Najeriya sun fidda rai daga samun wani jin daɗi ko kuma sa'ida daga gurin gwamnati, domin kuwa kullum talaka a Najeriya masifa iri daban-daban ake cillo masa. Yau idan aka cillo masa wata masifar, kafin ma ya saba da ita, gobe zai sake ji an cillo masa wata sabuwa. Sai dai kuma bayan an ƙara kuɗin man fetur ɗin a Najeriya, sai kuma aka ji wani rahoto ya fito daga fadar shugaban ƙasa wanda yake cewa Tinubu yana jin tausayin talakan Najeriya, don haka ko kaɗan bai ji daɗin wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi ba. To sai dai kuma wani sabon tashin hankalin ma shine wannan al'amari na ƙuncin rayuwa da ake tura talakan Najeriya a ciki bai tsaya iyaka nan ba, domin kuwa hamshaƙin mai kuɗin duniya wato Bill Gates ya ba wa Tinubu wata shawara cewa ya kamata ya ƙara wa 'yan Najeriya kuɗin haraji. Wato kuɗin haraji da ake karɓa a hannun talakawan Najeriya ya yi kaɗan, in ji Bill Gates. To akan wannan dai mun ɗauko muku wata wallafa wadda shahararren mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa wato Datta Asalafi ya yi. Ga kuma abin da Datta Asalafi ya rubuta a wallafar. 'Yan Najeriya, ku shirya. Kwamitin da Tinubu ya naɗa akan su duba yiwuwar ƙara haraji wa 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin ɗan uwansa Tayo Oyedele sun gabatar da ƙudurinsu ga Majalisar Tarayya akan cewa a ƙara mana haraji daga 7.5% zuwa 10%. Wato sun nemi a ƙara 2.5% na haraji VAT, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. To sai dai malam ya fito a fusace ya yi martani da kakkausar murya, musamman ma akan maganar ƙarin kuɗin man fetur, inda yake cewa anya kuwa shugabannin Najeriya suna da hankali kuwa, anya ba sa shan ƙwaya?
Fetur ya koma 1000 wani wuri, wani wuri 1200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900. 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku hauka ne. Ko ba ku gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan. Domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shine ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari. Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yawo, na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi. Saboda ba man, ko ina ka je iya gani idan ka layi ne. Bayan babu ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi. Layi ake.
Malam kuma ya fito ya faɗa cewa kar wanda ya gaya masa gara Buhari da Tinubu, domin kuwa da Buharin da Tinubun duk kanwar ja ce. Hasali ma Malam ya ce duk wannan tashin hankalin da ake fama da shi a Najeriya, Buhari ne ya fara gino shi, wato shi Tinubu kawai ɗorawa ya daga inda Buharin ya tsaya. Kuma dama dai tun kafin zaɓe, lokacin da Buhari ya nemi a zaɓi Tinubu, ya faɗa cewa idan an zaɓi Tinubu, to Tinubun zai ɗora daga inda shi ya tsaya.
Ba mutum ya zo na gaya maka wai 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 abu na wai gara Buhari. Ba wani gara. Ana ganewa ai? Ba wani gara. Wannan bushi-bushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata, son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton, ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga, ba zan ce kala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abinda kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato, dan me za a ce su bari? Tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta, to shikenan, matasa abinda suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba? Ya rage nasu, su yi abinda za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai. Akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari. Eh, mun faɗa hannun 'yan sari. An daɗe ana gwamnatoci a Najeriya, amma gwamnatin da zaka ce waɗanda ba su da hankali ke jagoranta ta, to dai wannan ci. Waɗanda ƙasar ma tana nema ta durƙushe, wacewa suke mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tambaya, shugaban ƙasa, haƙuri ake ci gidanka? Gwamnoni, haƙuri ake ci gidajenku? Sanatoci, haƙuri ake ci gidajenku? A ce wata guda a ɗauki sama da naira miliyan 30 a ba sanata, sai ka tambaya aikin uwar waye mana? Misali, ba abin da ya mana, bai da wani amfani. An cuce mu bai hana ba, to me amfaninsa? So kuna bai yi wa yara baina wanda ya digiri da wanda ya masters da wanda ya karatu mai zurfi, ku zo kuna musu kallon jahilai. Bai yiwuwa ba a haka nan. Kuma ba duk wanda ya fito zanga-zangan nan bane ya fito dan wai shi yana cikin wahala, wani so yake ya kwaci mutane.
Malam ya ce lokacin da ya ji an ƙara kuɗin man fetur a Najeriya bai yadda ba, saboda a tunaninsa hakan kwata-kwata ba zai yiwu ba, musamman idan shugabanni suka yi la'akari da halin da talaka yake fama da shi a ƙasar, to ba yanda za a yi har su ƙara kuɗin man fetur.
Lokacin da na ga sanarwar nan ta fito, wallahi na ɗauka labarin Facebook ne, an ƙara kuɗin mai. Ashe dai rashin hankalin da gaske ne an yi shi. Ashe da gaske an yi wannan rashin hankali, ƙarin kuɗin mai a Najeriya. Duk wanda ya ce a yi haƙuri, to ka kalle shi ka gani shi ma. Yaya? Ka kalle da kyau, za ka ga baya cikin yunwa, baya cikin wata barazana. Haƙurin nan da ake ba mutane, mun gaji da basu. Mun gaji saboda mun ga ba don Allah kuke ba. Inda a ce irin zamanin Umar ɗan Khattabi ne, aka yunwa, shi ma kanshi bai ci ba, jikinsa ya nuna irin yunwar da kuke ciki, shi ma yana ciki, da an ce ku yi haƙuri sai ku yi. Ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa shugaban ƙasa yana almubazzaranci da kuɗi, ‘ya'yansa suna almubazzaranci da kuɗi, gwamnoni suna almubazzaranci da kuɗi. Kwanan nan aka nuno wani gwamna fa ana wa matarsa liƙin bandir bandir na dala. Kai, waɗannan mutane ko dai taɓaɓɓu ne, ko dai ƙwaya suke sha? Ina ganin ba haka nan suke ba. Liƙi da dala, liƙi. Jama'a, kuna ganewa? Ko naira aka yi ma liƙi da ita, izgili ne ga Ubangiji. Bare dala.
Malam kuma daga nan ya tsindima maganar gwamnan jihar Sokoto, wanda ya fito ƙarara yake faɗa cewa ya ware kuɗi a gwamnatinsa naira biliyan 1 da miliyan 200 domin ya gyara boreholes ko kuma a ce burtsatse guda 25, wanda bayan an lissafa kuɗin sai aka ga cewa kowane gyaran borehole guda ɗaya kuɗinsa zai kama naira miliyan 48. To malam da ya yi tambaya cewa shin waɗannan burtsatse da za a gyara zinare za su dinga fitarwa ko kuwa ruwa?
Ina kallon wani abin da wai gwamna ne fito yana gaya wa mutane zai yi gyara, ba sabon borehole ba, zai gyara tsoffin borehole, tsoffi guda 25.
Zai gyara tsoffin borehole guda 25 akan naira biliyan 1 da miliyan 200. Bi ma'ana, wannan fa ba abin dariya bane jama'a. Duk borehole ɗaya naira miliyan 48. Miliyan 48. To a dai lissafa, a raba mana kuɗin mu gani, ka ce 1.2 billion, kai dividing ɗin shi by 25, ka ga mai zai baka. Mu ɗauka ma borehole ɗaya naira miliyan 48. Shin wannan borehole zinari zai riƙa tuttuɗowa ko ruwa? Ko ba haka ba? Wa'annan mutane anya suna cikin hankalinsu? Wai kuma a ce ma wai wannan yana da kariya, ba za a iya bincikensa ba sai ran da ya sauka. Ba haka suke wa kansu ba? Kafin ya sauka ya tsallaka sanata ko ya tsallaka kaza, haka suke yi. Wato in ana maganar son zuciya baka gane karatun ba, ka zo Najeriya.